الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun littafinsa mai albarka, Alƙur'ani mai girma, da muna cikin suratu Annazi'at. Yau muna 3 ga watan Rajab, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya daidai da 4 ga watan 2, shekara ta 2022 Nasraniya. Za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في ذلك
La'ibratan ba.
نعم. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟ رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan ayoyin, in ba a manta ba, cikin wannan sura mai albarka, ya kawo mana ƙissa ta Fir'auna da yanda ya saba Allah da kamun da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa saboda zunubinsa. To da ƙarshe Allah ya ce inna fi zalika, lallai hakika a cikin wannan abin da Allah ya aikata ga Fir'auna, ya ce la'ibratan, da akwai wa'azi, liman yakhsha, ga masu wa'azantuwa, wanda satin da ya wuce mun yi magana akan wannan aya. Allah ya ce antum ashaddu khalqan am as-sama'u banaha? A antum ashaddu khalqan, shin ku ne wai mafi ƙarfin halitta ne? Allah yana faɗin haka ne domin kafa hujja akan masu inkarin ranar alƙiyama, wanda suke inkarin cewa za a dawo da su bayan sun mutu. Sai Allah ya ce a antum ashaddu khalqan am sama, shin ku ne ku kasance mafi ƙarfin halitta ne ko sama ta fi ku ƙarfi? Ibn Kathir ya ce ya'ani bal sama'u ashaddu khalqan minkum, abinda ake nufi sama ai ta fi ku tsananin halitta. Kafin kan za an halicce ka, nan gaba za ka mutu ka dagargaje. Sama fa saboda ƙarfinta Tunda aka halicci annabi Adam, bal tun kafin a halicci annabi Adam, tunda aka halicce ta har yau ga ta nan yanda take, bata tsufa ba, bata dagargaje ba, ba abin da ya same ta. To yanzu kai da saman waye ya fi ƙarfi kenan? Kanzu ko an baka a haka, yau an haife ka, gobe jibi ka da tsoho, ka dawo, ba mamaki bayan gida da waye da me a kwance zaka dinga yi saboda mai tsufa, ko ba haka ba? To yanzu kai da saman nan waye ya fi kenan? Shekara nawa kai gaba ɗaya kai wannan tsufa? Kai da 120 sama fa. To don haka wane ne ya fi tsananin halitta, fa ya fi ƙarfi wajen halitta, wanda halittarsa za a fi shan wahala inda da akwai shan wahala a ciki? An gane? Allah ya ce banaha, Allah ne ya me ya halitta, ya gina ta. Kamar yadda Allah ya ce la khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nas. Allah ya ce wallahi halittar sammai da ƙasai ya fi girma sama da halittar mutane. Halittar mutane mai sauƙi ne. Haka Allah ya ce awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum. Yace shin ba wanda ya halicci sammai da ƙasai, shin ba shi ne yake da iko akan ya halicci irinsu ba, kwatankwacin su? Yace bala, haka ne. Wa huwa al-khallaqul alim, shine mai al-khallaq, mai halitta, al-alim, masani. Yace innama amruhu idza arada shay'an an yaqula law kun fayakun. Da ku da sama da duk abin halitta, idan Allah ya so ya halicci wani abu ko wani abu ya kasance, kawai cewa masa je kun kasance, fayakun, sai ya kasance. Shi yasa malamai suke cewa amruhu bainal kafi wal lam, bainal kafi wan nun kai. Yace al'amarin Allah yana tsakanin me kafin da nunin, kun kasance. Kai in Allah ya so ba zai ce kasancen ba, ya so abin ya kasance zai kasance. An gane? To da haka ku ne mafi tsananin halitta, wanda halitta ku za a sha wahala inda ma za a sha wahala, ko sama ce wacce Allah banaha, wanda ya gina ta, rafa'a samkaha fasawaha, wanda rafa'a samkaha ay ja'alaha aliyatal bina, wanda Allah ya sanya ta gini ne mai nisa, mai nisa ko yana da tsayi. Ba'ida, ba'ida, ya ce ba'idatal fana'i, wanda zai yi wahala ta ƙare, tunda in ba lokacinta ne ba har yanzu ta taɓa ƙarewa. Wanda ce wallahi saman gidana ya samu matsala da haka kaga ba wanda ya taɓa faɗa ko. Mustawiyatal arja, ko ina duk gefen ka duba za ga daidai yake. An gane? Da haka amma Ibn Kathir ya ce mukallalatan bil kawakibi, wanda aka yi mata kawa da me da taurari, fil lailati zalma, a cikin dare mai tsananin duhu. Shin ba sama ce ta fi ku tsananin halitta ba, kuma tare da haka Allah ya yi mata me da tsayi? Sai kalli wani gini a ce ma ai da wani gini mai hawa 200 ko kwatan ko ɗaya bisa dubu na ya kai gajimare bai kai ba. An gane? To kaga wannan nuna ba da saman take. Kanzu kana ɗan yin gini ana ɗan kula, yaya to a ginin da ba za a samu matsala ba saboda kaza kaza, iya filinka iya ginin da za ka yi ko iya wa iya mai, amma sama fa a'a, ga ta nan yanda take tun da Allah ya halicce ta har yau. Allah ya ce wa aghdasha lailaha wa akhraja duhaha. Allah ya ce wa akhraja lailaha, ay ja'ala lailaha mudliman aswad. Allah ya sanya daren da yake na sama kenan ko baki ne, yana mai duhu ne baki. Wa akhraja duhaha, ya fitar mata da duhaha manufa ai naharaha, an gane fitar da yininta wanda ya kasance mudi'an mushiqa, mai haskaka kuma mai kyalli. Zaga an ce Duhan shine lokacin me? Lokacin kamar walaha, yayin da rana ta dan fito ta fara ɗagawa kamar ƙarfe 9. An gane? Za ga ko ina ba inda hasken bai game ba ko? To da kuma ana cikin me? Ana cikin dare. Da aka aghtasha laila ai azlamahu, Allah ya sanya daren yeme ya kasance mai duhu. An gane? Kamar yadda malamai na tafsiri Mujahid, Ikrima, Sa'id bin Jubair da wasu malamai masu yawa suka faɗa. Wa akhraja duhaha ay anara naharaha, shine ya haskaka me? Yininta. Waye aikata ka? Allah. Yace wal arda, sannan ƙasa kuma ba'da zalika, bayan ya halicci sammai ɗin bahaha ya me? Na'am? Ya me? Shine ya matsa ta da ƙarfi, shine dahaha, kamar yadda malamai suka bayani. Me fassarar dahaha? Allah ya ce akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Allah da ya matsa ta ta ƙarfi sai ta fitar da ruwanta da wajen kiwonta. An gane? Wasu malaman da wannan ayan suna cewa lallai haƙiƙa sama aka fara halitta kafin ƙasa. Saboda Allah ya bayani amis sama banaha, sai a can ƙarshe ce wal arda ba'da zalika. Ƙasa kuma bayan halittar sama da haha Allah ya matsa ta, akhraja minha ma'aha wa maraha, ta fitar da ruwanta da me wajen kiwonta. Amma Ibn Kathir da malamai da yawa sun tafi akan cewa a'a, ƙasa aka fara halitta, ƙasa aka fara halitta. Suka ce da akwai bambanci tsakanin alkhalqu da addahyu. Shi alkhalqu shine halitta, kamar da Allah subhanahu wataala ya ce qula innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmin, aka fara da ƙasa. An gane? Sannan daga baya aka zo zancen sama. An gane? Amma addahyu shine fitar da me albarkatun ƙasa. Wannan an yi ne daga yaushe? Bayan Allah subhanahu wataala ya halicci sama, ya halicci ƙasa a kwana biyu, kamar da a ita waccan surar da muka ja Allah ya bayani filla-filla. Ya halicci sama kwana biyu, ya halicci ƙasa a kwana biyu, sannan ya fitar da albarkatun ƙasa a cikin kwana nawa? Kwana biyu, su ne kwana shida. An gane? Walaƙad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub. Allah ya ce hakika mun halicci sammai da kasai da abin da ke tsakaninsu na albarkatu kenan. Fi sittati ayyamin, a cikin kwana shida. Allah ya ce wa ma masana min lughub, ba mu gaji ba, ba abin da ya same mu na gajiya. Raddi ne gawa Yahudawa da suke ganin Allah ya huta a rana Asabar. An gane? Ya halitta cikin kwana shida, da ya gaji sai ya huta wai a rana ta bakwai, wai ita ce ranar Asabar. Shine Allah ya musu raddi, ya bayyana cewa a'a, shi fa bai gaji ba. An gane ko? Na'am. Dan haka Ibn Kathir dan ya raddi akan wannan magana ta cewa sama ce aka fara halitta, ya ce a ƙasa ce. Da haka sai ya kawo daga hadisi da sanadinsa tun daga Abu Hatim Arazi har zuwa kan Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, ya ce dahaha, ya ce wa dahyuha, abinda ake nufi da dahaha din, ya ce an akhraja minha al-ma wal mar'a, shine Allah ya fitar daga ƙasa, ya fitar da me? Da ruwa da kuma wajen kiwo. Wa shaqqaqa fiha al-anhar, ya fitar, ya tsaga me? Kogi, na koguna. Yace wa ja'ala fiha aljibal, ya sanya me? Duwatsu. Yace wa rimal, da me? Na kace da ƙasa. Wa subul, da hanyoyi. Yace wal akam, Da kuma mai giragizai. Fadhalika qawluhu, ya ce wannan shine faɗin Allah in ji Abdullahi da Abbas, ya ce wal arda ba'da zalika dahaha, ƙasa kuma bayan haka mun matse ta, manufa ta fitar da waɗannan ababen, akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Ibn Kathir ya ce magana ta gabata a cikin tafsiri na suratu Hamin as-Sajada, suratu Sajada, cewa haƙiƙa ƙasa mun yi bayani, in ji Ibn Kathir, haƙiƙa cewa ƙasa aka fara halitta kafin sama. An gane? Yace sai dai walakin inna ma duhiyat ba'da khalqi sama, sai dai me an nike ta, an matse ta, ta fitar da waɗannan ababen da muka ambata bayan an halicci me sama. Za ka ce an halicci ƙasa da farko, sannan daga baya aka halicci sama, sannan daga baya aka dawo kan ƙasa aka matse ta, aka fitar mata da waɗannan ababen da muka ambata. An gane ko? Shine akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Allah ya sake cewa wal jibala, haka nan duwatsu arsaha muka me ai qararaha wa akbataha, muka tabbatar da su. An gane? Ta yanda suka tabbatar da ƙasa ba za ka ga tana motsi ba. Ta nan ne za ga injiniyoyi sun koya, saboda Allah shine me? Shine badi'u, makagi, badi'u samawat wal ard. Shine in an ce makagi, wanda ya kage abu ba tare da ya kalla a wajen wani ya kwafa ba. Yanzu ga an yi titi ya zagonye, an yi ya zagonye, sai a zo da wani injiniya ya ce a ɗeba ƙasar daga nan zuwa mita 10, sai a ɗebe, sai a sanya wasu manya-manyan duwatsu ko ai waye a mai, sai a watsa siminti da wane ne, sai a zo a ɗora, sai ga ta zauna. An gane? Saboda ne saboda ta tabbata ko? To Allah subhanahu wataala shine ya aikata haka, ya tabbatar da ƙasa, kamar yadda Allah ya ce an tami da bikum, saboda kan ƙasa ta girgiza da ko, shi yasa ya sanya duwatsun. Ka duba ga a ɗauko jirgin sama yana ɗauke da nauyi masu yawa, amma ya zo kan ƙasar nan sai kaga ta ɗauke shi. Mutane, gidajen nan, wane ne, duk gaba ɗaya ƙasa ta wadatar da mu ko? Kamar da Allah subhanahu wataala ce alam naj'alil arda kifata, shin ba mu sanya ƙasa wacce ta wadatar ba, a haya'an wa amwata, rayayyu da matattu kowa yana cikin ta. Shi rayayye yana samanta, matacce yana cikin ta. Rayayye bai cutar da matacce ba, matacce bai cutar da rayayye ba. Wanzu kana jin warin makabarta ka ci kai don wayi unguwan nan, saboda muna kusa da makabarta. Ko makwabcin makabarta zai wahala ya ce ma yana jin wari, ko ba haka ba? An riga an rufe. To ƙasa Allah ya sanya ta da wannan yalwar, ya sanya mata wannan yalwar. Don haka Allah subhanahu wataala ya ce wal jibala arsaha, haka nan ƙasa, manyan duwatsu Allah ya tabbatar da su a ƙasa. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wataala ya yi haka ne domin taimako zuwa gare mu. An gane? Taimako zuwa gare mu don me? Kan ƙasa ta girgiza duk kowa ya tarwatsa nasa waje. Wanda in Allah ya so cikin sakan guda ba kuwa tana ɗan yin haka sai a nemi kowa a rasa, duk kowa ya yi ciki. An gane? Ya ce mata allakum wa li an'amikum, Allah ya sanya waɗannan ababen ne, ai dahal arda, ya matse ƙasa, famba'a uyunaha, idanuwan ƙasa suka bayyana, wa adhara maknunaha, ya bayyana, Allah kuma ya bayyana da ababen da take ɓoye da shi, wa ajra anharaha, Allah kuma ya gudanar da me abin nan koguna da suke ƙasa, wa ambata zuru'aha, ya fitar da me, ya fitar da kayan noma, kayan abinci, wa ashjaraha, da bishiyoyi, wa atmaraha, da kayan marmari, da Allah ya fitar da su. Ya ce me? Wa tabbata jibalaha, ya tabbatar da me? Manyan duwatsu, litastaqira bi ahliha, domin ta tabbatar da waɗanda Suke duniya, wa yaqiru qararuha, kuma tabbatuwarta ta sake tabbatuwa. Kullu zalika mata'an li khalqihi. Da Allah ya aikata ka mata'an lakum, ay mata'an li khalqihi, ya aikata haka ne domin halittarsa su ji daɗi. An gane? Wali an'amikum, da mai dabbobinku. Malai ce wali ma yahtajuna ilaihi min al'an'am, da abin da suke buƙatuwa zuwa gare shi na dabbobi, allati ya'kulunaha, cikin dabbobin wasu suna ci, wa yarkabunaha, wasu suna hawa, muddata ihtiyajihim ilaiha, lokacin da suke da buƙatuwa zuwa ga waɗannan ababan, fi hadhihi dar, a wannan duniya, ila an yantahi al'amadu, har zuwa lokacin da zai kare, wa yaqdi al'ajalu, lokaci kuma ya cika, sai kai naka waje. Da Allah fa ya haka ne dan a lallashe ka fa ka bauta masa. Amma sai ka ga mutum yana girman kai. Me kai waye? Kuwa asalin halittar ka sananne ne, to bai da girman kai kuwa? Kai ba kowa ba ne. Da haka saki jikinka bawan Allah. Da haka ka duba yadda Allah subhanahu wataala ya yi waɗannan ababen da malam ya ambata. Duk me? Saboda jin daɗin rayuwarmu. Allah subhanahu wataala a suratul Baqara ka iya cewa ya goranta mana ko ya tunatar da mu ni'imar da ya mana. Ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, i'budu rabbakum, ku bautawa mahaliccinku, alladhi khalaqakum, shine wanda ya halicce ku, walladhina min qablikum, da wanda suke kafin ku, la'allakum tattaqun, in kun yaka za ku zamo masu tsoron Allah. Sai alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha, kaga ya sake bayyana, shine wanda ya sanya muku ƙasa firashan a shimfiɗe, was sama'a bina'a, ya maimaita ko, ya sanya kuma sama ya sanya ta a gine, wa anzala minas sama'i ma'a, ya sauka kuma da ruwa daga sama. Sai Allah ya ce abin da yake buƙata wajen ku, fala taj'alu lillahi andada, kada ku sanya Allah kishiya, wa antum ta'lamun, alhalin ku da Allah ne waɗannan ababa fa duk domin ku fa, domin ku bauta masa. To don haka me yasa za ku sanya Allah kishiya alhalin kun san ba wani abin da yayi wannan? Hal khaliqun ghayru Allah yarzuqukum minas sama'i wal ard? Allah ya ce hal min khaliqin ghayr Allah, shin da wani abin halitta wanda ba Allah ba, yarzuqukum minas sama'i wal ard, wanda yake azarta ku daga sama da ƙasa? Da akwai shi? Babu shi, babu shi. Duk wanda ka gani sai dai in sila, amma arzikin shi ma zai tafi ya bar shi ne. Wani ya mallaki duniyar nan ne zai wuce. Ina annabawan Allah, ina kafiran duniya su Fir'auna da Hamana, ina su Abu Jahal, ina su, duk suna ina? Sun wuce ko? To da haka mutanen kirki sun tafi, mutanen banza ma sun tafi. Kai ma in na kirkin ne zaka tafi, in na banzan ne ma zaka tafi. Sannan a sakanta kowanne ne da abin da ya aikata. Da haka Allah ya ce fa'iza ja'at ad-dammatul kubra, idan ad-dammatul kubra ta zo, Abdullahi dan Abbas ya ce wa huwa yawmul qiyamah, ita ce ranar alqiyama. An gane? Yace ita ce ranar alqiyama, ita ce me? Ad-dammatul kubra da Allah subhanahu wataala ya ambata. Yace summiyat bi dhalika, an ambace ta da hakan ne li'anna tatimmu ala kulli amrin ha'il mubzi, saboda ita tana gigitarwa da dukkan al'amari mai tada hankali, mai firgitarwa. Ai sai kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wasa'atu adha wa amar. Yace kaga alkiyama adha ita ce wani bala'i babba wanda ba taɓa irinsa ba, wa amar ita ce mafi ɗacin bala'i, ba bala'in da ya kai ta. Annabawa a lokacin su kansu hankalinsu a tashe, suna rabbi sallim sallim, Ko Allahumma sallim sallim, ya Allah aminci aminci, annaba ke. To kai kuma fa, ranar da Allah subhanahu wataala ya bayani cewa me, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Allah ya girmama abin fa, yace ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku, hakika yace girgiza ta alkiyama babban abu ne fa, ba ƙarami bane. Yace me, yauma tarawunaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Yace ranar za ku ganta wanda duk mai shayarwa za ta nisanci abin da take shayarwa. Ka duba yadda uwa da ɗa ko uwa da 'ya'yan da ake. Sai ce me, wata da'u kullu zati hamlin hamlaha. Sannan duk wata mace mai ciki a ranar za ta me, za ta haihu. Yau mai yaj'alul wildanu hiba. Ranar tana haihuwa kuma sai yaron ya dawo da farfara saboda bala'i. Yace as-sama'u munfatirun bi, sama ma ta kekkece saboda wannan yinin.
Wato za ta haihu ba shiri kenan.
Na'am, shine za ta haihu ba shiri, yau ta ɗau cikin yau za ta haihu, kuma tana haihuwa ɗan zai tashi har ya yi farfara saboda bala'in wannan yinin. Kamar da Laraba suke cewa qad yashibul fata min hauli zamani, wa matashi nan da nan zai iya yin farfara saboda bala'in zamani, talauci ya yi yawa, hankali a tashe, nan da nan sai ga ɗan shekara 30 sai ka ce wannan baban fa, sai a ce ai yaro ne ko auren fara bai ba. To shi ne. To Allah ya ce wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, duk mai ciki a ranar za ta haihu. Yace wataran nasa sukara, za ka ga mutane sukara ko sakare a wata ƙira, za ka ga mutane ne a cikin maye. Allah ya ce wa mahum bi sukara, wallahi ba sa cikin maye, walakin na azab Allah shadid, sai da azaba Allah ce mai tsanani, ita ce ta gigitar da su. Za ga mutum ya miƙe yana tangal-tangal, bala'i yayi yawa, ga ƙishirwa, ga yunwa. Duk wannan mai sauƙi ne in ka tuna ina sakamako na zai kasance, aljanna ko wuta. Wannan ya fita da hankali, saboda ranar ka ga abin a zahiri, da labari ake baka alƙiyawa ka kai da Allah nawa ne nawa ma suka mutu sun yi sama da aiki na ranar. Kuma sai mutum ya dawo yana tunani, yana ganin dama za a mai da ni duniya. Ya ce ai ranar alƙiyama za a yi kallo. Allah ce yau mai fai mar'u min akhi, ka san ba kallon ranar gudu ba kake. Allah ce ranar da mutum zai gudu wa ɗan uwansa. Kana hango Abdulsalam ta can sai ka bi ta can ka a haɗe. Wa sahibati wa akhi, da me da matarsa da ɗan uwansa. Yau mai fi mar'u min abihi, ranar da mutum zai gujewa ba babansa, wa sahibati da matarsa, wa akhihi da ɗan uwansa, wa fasilatihi allati tuwihi, da ƴan kusa-kusa waɗanda suke ƙarfafa ka. Yanzu ana cewa an kai ka police station, su za su kewaye wajen ko? To su kansu duk za su zai gudan musu da danginsa gaba ɗaya. Allah ya ce zai so ma wa man fil ard jami'an thumma yunjihi, shi zai ba da me fansa na duniya gaba ɗaya, shi dai tsira, kowa ba ya shiga azaba, shi ta kansa yake yau. An gane? Don haka mu kiyaye ranar alkiyama ba tatsuniya ake ba, za ta zo, kuma sai ka yi tanadi. In ba ka yi tanadi ba da matsala. Shi yasa wani cikin magabata yake cewa duk wanda ya tanadi to alhamdulillah, wannan zai tarar da abin da ya tanadi. Amma wanda bai tanadi ba ya ce a duniya ake neman me ake neman guziri. In ka bar guzirin a duniya, kai ne za ka tafiya ba guziri. A ina zuwa Wudil ba kuɗin mota, ba kuɗin abinci, ba ina zuwa Wudil da ai ce a ko dai wani ya fara haukacewa ne, Ko ba haka ba? Ka ce yaya, ka ce ai falala Allah tana da yawa, ni zan tafi wajen, kuma Allah da a mota zan tafi. Eh, za ka iya zuwa amma a maula ko ka zama almajiri dan Allah da ta da tafi. Haka samu wani wanda zai tausaya ma ya dan kara ka a maleja a tafi. Ka iya zaga in ka je can ma wajen dawowa da abincin da za a ci nan ma ka dawo dan maula. An gane? Da aka kawo wani yau da ka ce ai rahma Allah yalwatacciya ce, manufa kai duk abin da ka ga dama. Yalwatacciya ce, amma kuma Allah yana sanya rahmarsa ga waɗanda suka yi imani, suka yi ayyuka na ƙwarai, da haka ka dage da haka. Allah ya ce yau mai tazakkarul insanu ma sa'a. A wannan yinin ne mutum zai tuna da kansa, zai tuna me abin da ya aikata. Ibn Kathir ya ce ai a lokacin dan adam zai tuna duk gaba ɗaya ayyukansa na alkhairi ko na shari. Kaga watakila wani abu da kai da safen nan ka manta shi, amma ranar sai ka tuna. In ka fi kowa mantuwa sai ka tuna. Kamar yadda Allah ya ce yawma idan yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Yace a wannan yinin ne mutum zai tuna. Yace to me tuna wannan zai amfana da shi? Na yi kaza ban yi kaza ba, me zai amfana da? Ai anan ne yanzu zaka tuna. Ka yi zunubi ka tuba, ka kasara wajen yin ayyukan kyawawa, yanzu kana da lokaci sai ka gyara. Ba ka karanta alƙur'ani yi, kana kaza dena haka, ka miƙe da daddare kai waye ka amfanar da kanka. Allah ya ce a wannan yinin ne mutum zai tuna abin da ya aikata. Ya ce wa burizatil jahimu liman yara, ya ce za a yi uzhirat lin nazirina, za a bujiro da wutar jahannama ga wanda yake gani. Ai za a bujiro da ita ga duk wani mai gani, kuma kowa dama yana gani. Farahan nasu iyanan, mutane za su ganta ƙiri muzu, ƙiri-ƙiri. Wannan ga wutar fa wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, wutar lahiran nan fa, ya ce mana wannan wutar tamu ta duniya yanki ɗaya ce cikin yanki 70 ta wutar lahira. Ka duba yanki ɗaya. Yanzu ana cinna ma, ana kunna ashana aka ɗora a nan sai ka ƙone ko? Mummunan ƙonewa wataƙila ta kai ka zuwa ga halaka. Har mu kasa yi ma wanka saboda jikinka zagon yawa zai, sai dai a ya fama ruwa a je abin ne ka. To wannan duk bala'inta kashi ɗaya ne fa daga cikin yanki 70 na wutar jahannama. To rana za a ganta ido da ido. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune a Madina, sai aka ji wani ƙara, wata ƙara mai gigitarwa. Sai ce kun san wannan menene? Sai suka ce a'a. Sai ce wuta, wani dutse ne aka wullashe wutar jahannama shekara 70 sai yau ya kai ƙarshe. Shekara 70. Ka duba gani, ka hau saman gidanka, ka ɗauko ƙwanƙwalata ka jefo shi, ka ga minti nawa zai kafin ya zo ƙasa. Zai wuce saka 3 zuwa 4. Kaga rashin nauyinsa ba ya kai. A wanga ƙaton dutse da aka jefa shekara 70, wanda wutar Allah ya ce wa ƙudu annas wal hijara, makamashin wuta mutane ne da duwatsu. Yasa Allah ya tsoratar da mu, wattaqun nar, ku ji tsoron wuta, ku ji tsoron wuta. Dan haka mu ji tsoron Allah. Allah ya ce fa amma man tsaga, kaga amma wanda man tsaga ai man tamarrada wa ata, wanda ya me ya taurin kai ya saba Allah, wa athara la hayatad dunya, ya fifita rayuwar duniya, ai qaddama ala amri dinihi wa ukhrahu, wanda ya gabatar da rayuwar duniya akan al'amari na addininsa da lahirarsa. Shi kawai duniya ce a gabansa. Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu.
Allah ya ce duk wanda yake son rayuwar duniya, ya ce aljanna lahu fiha ma nasha liman nurid, za mu gaggauta masa kawo masa duniya, amma ma na sha'u, abinda za mu bashi abinda muka so. Sannan ce liman nurid, kuma ga wanda muka so. In duniya kake so, Allah tun da ya baka rai ai ya baka duniya, tun da baka amfani da ita rayin abin da ya dace ba. An gane? Kamar yadda wani lokaci wani arni ya haɗu da Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya gafarta masa. Ya ce to ai ni na ga fa alƙur'anin nan naku a cike yake da matsala. Ya ce kamar ya? Ya ce to ga aya, Allah ya ce duk wanda yake son duniya za a bashi. Ya ce ga ka kai musulmi, kuma an ce duniya, annabinku ya ce duniya kurkukun mumini, aljanna ce ta kafiri. Ya ce to amma ni ina cikin tsananin talauci. Ya ce kai kuma gashi kai mai kuɗi ne, kana cikin wadata. Ya ce to yaya za mu haɗa wannan abin na zahiri da abin da ya zo a addinin? Sai ce a ai ba wani cin karo. Ya ce ani duk yadda kake gani na cikin ni'imar nan da kwanciyar hankali. Ya ce in ka kwatanta rabon da zan samu a lahira, ina cikin prison ne. Ya ce kai kuma yanzu wannan wahalar da kake sha da talaucin nan da tashin hankalin nan da kake ciki, ya ce to kana cikin aljanna ka ce in an kwatanta da wahalar da take jira ka a can, in dai baka musulunta ba. Ka duba ka gani, amsa ta bayu ko bata bayu ba? Amsa ta bayu. Saboda haka nan ba gidanka ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin kan mu sha a cikin kwano ko kofi na zinare da azurfa, kada mu ci ma a cikin kwanuka. Ya ce domin namu ne a lahira, nasu ne a duniya, mu ba duniya ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokacin Umar ya shiga wajensa, sai tarar da shi a tabar makaba yana kwance. Da ya miƙe duk alamun tabar makaba, ai mun san daman dole ne ko ba shimfiɗa da a jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Umar ya fashe da kuka, ya ce a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga Kaisar da Kisra, manyan kafiran duniya, suna can cikin kwanciyar hankali, suna cikin ni'ima, wajen kwanciyarsa in ka gani zai baka sha'awa. Ya ce amma kai kana annabin Allah wanda ba wanda ya kai girmanka da ƙimarka a duniya, kana cikin wannan rayuwa. Sai ce ya kai Umar, shin ba ma yadda can ne namu ba, su nan ne lace tasu? An gane? Ya ce ƙware kuwa. An kai da zaka ce a mu ma mu ɗan ci a nan ɗan kaɗa. Ko ba haka ba? Ya yadda ba shi da wata matsala, haka ne. Kamar da su ba su sanya duniya a sha'aninsu ba. Umar radiyallahu anhu ya yi mulki, ya zama khalifa na musulmai na duk duniya. A lokacin mulkinsa shi ma aka yi shigen bahariya da wanda ba san addini ba suke faɗi. Manufa aka shiga cikin yanayi na talauci, aka shiga cikin fari. Umar radiyallahu anhu a lokacin ya daina cin abinci da nama har sai da aka fita daga cikin wannan yanayin da ake. Ka san duniya ba ita ce a gabansu ba, kai ne duniya ta dame ka. Radiyallahu anhu. Allah ya ce ya fifita rayuwar duniya akan lahira, wanda ya ba amma man daga, amma duk wanda ya wuce iyaka yayi taurin kai wa athara al-hayatar duniya, ya fifita duniya akan lahira, akan addininsa, sai Allah ya ce fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wutar jahim ita ce me? Hiya al-ma'wa, ay fa inna masirahu ila al-jahim. Haƙiƙa makomarsa ita ce wutar jahim. Wa inna mat'amahu min az-zaqum. Allah mala yace abincinsa zai kasance me? Az-zaqum, da'amul athim, kamar yadda Allah ya faɗa ko inna la shajaratun zaqum da'amun athim. Yace lallai wannan ita ce bishiya Ta zaqum abinci ne na me zunubi. Yace me kal muhli yagli fil butun, ya ce kai ka ce tafaffasan ruwa ne, kamar gyambo ne yana tafasa a ciki. Wannan ita ce me wutar zaqum, wanda Allah ya ce wa shajaratan mal'una fil Qur'an, wa shajaratan mal'unatan fil Qur'an. Allah ya ce da wata bishiya wacce aka la'anta a cikin Alƙur'ani, ita ce mai zaqum. Allah ya la'ance ta, kuma ita ce abincin mai ‘yan wuta, ka ji tsoron shiga. Allah ya ce amma wa amma man khafa maqama rabbih, duk wanda ya ji tsoron maqama rabbih, ay khafa alqiyam bayna yaday Allah azza wa jalla, duk wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa, wa khafa hukm Allah fihi, ya ji tsoron hukuncin Allah da zai a kansa, ya tsaya yayi aiki na ƙwarai, sannan wa nahan nafsa anil hawa, ya hana ransa akan bin san zuciyarsa. Ai wa naha nafsahu an hawaha wa raddaha ila ta'ati maulaha, ya hana ransa bin san zuciyarsa, ya maida ran nasa san zuciyarsa izuwa me? Izuwa yi wa majibincinsa biyayya, Allah kenan. In dai ya kasance haka, ya ji tsoron alkiyama, don haka yayi aiki, ya ce fa innal jannata hiya al-ma'wa. Haqiqa aljanna hiya al-ma'wa, ay munqalabu, hiya al-ma'wa ay munqalabuhu, ita ce me inda zai juya, wa masiruhu makomasa, wa marji'uhu ila aljannati alfaiha, makomarsa za ta kasance zuwa aljanna shimfiɗaɗɗiya mai faɗi. Za ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka nesanci son zuciyarka. In kai aikata haka, ka ji tsoron tsayuwarka gaban Allah subhanahu wataala, kai aiki na ƙwarai, to ga makomarka ita ce aljanna maɗaukakiya. Allah ya ce yas'alunaka anis sa'ati, suna tambayarka akan alƙiyama, ayyana mursaha, wai yaushe ne lokacinta ne? An gane? Yaushe ne? Suna tambaya. Allah ya ce fi ma anta min dhikraha, wai ai laysa ilmuha ilayka, ai kai baka san komai akan ta ba, wala ila ahadin min al-khalqi, babu wanda ya sani cikin abun halitta sai Allah. An gane? Bal maradduha wa marji'uha ila Allah azza wa jalla. Wanda ya san lokacin, ya san yaushe za alkiyama, wannan sanin ilmi wannan yana wajen Allah subhanahu wataala. Shine fi ma anta min dhikraha. Shi yasa ce ila rabbika muntahaha. Ƙarshen ilimin alkiyama yana wajen Ubangijinka. An gane? Wa ya sani? Allah. Banda Allah fa ba wanda ya sani. Shi yasa lokacin da mala'ika Jibril ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan alkiyama, sai ya ce mal mas'ul anha bi a'lama min as-sa'ili. Yace ai wanda yake ake tambaya bai fi wanda yake tambaya sani ba. Manufa ni da kai dabba ba sani ba ai. An gane? Ni da kai ba mu sani ba, ya sani? Allah. Sai ya sa ce to ba labarin alamominta, tunda alamomi Allah ya ba mu labari ko? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Da haka sai ba shi labarin alamominta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa biyar duk wanda ya ce ma, ya ce ba wanda ya san su sai Allah. A ciki ya ce alƙiyama, ba wanda ya san lokacin da za a yi tashi alƙiyama banda wa? Banda Allah subhanahu wataala. Duk wanda zai ce ma wai ya san alƙiyama za a yi ranar kaza za a yi alƙiyama, maƙaryaci ne. Eh, ranar juma'a za a yi. Wace juma'a? Mai zuwa? Ko ta gaba? Ko bayan shekara 1000 masu zuwa? Allah ne sai. An gane? Wanda zai ce kai mala ai ba zai yi a shekara 1000 ba alƙiyama ba, ya sanar da kai, wa ya sanar da ni? Magana ce kawai maka faɗa ni da kai ko? Tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce iqtarabatis sa'a, alƙiyama ta kusa. Yanzu shekara 1400 da wani abu, har yanzu wasu alamomin ba su bayyana ba, sai nan gaba a yaushe Allah ne ya sani.
Suna harshe.
An gane?
Suna cewa wai annabi ba zai yi shekara 2000 a ƙasa ba.
Annabi wai ba zai shekara 2000 a ƙasa ba. Wannan hasashe ne. An gane? Babu wani dalili da yake nuni a kanka. Allah ya ce innama anta munziru man yakhshaha. Hakika kai fa mai wa'azi ne fa, mun aiko ka ne kai wa mutane wa'azi, ka tsoratar da su su ji tsoron me? Su ji tsoron sakamako na Allah subhanahu wata'ala da azabarsa. Kai mai wa'azi ne, kana yin wa'azi ne mai amfanuwa da wa'azinka man yakhshaha, wanda yake jin tsoron me? Alƙiyama da sakamako na alƙiyama. An gane? Kai mai wa'azi ne gare shi. Sai Allah ya ce ka annahum yawma yarawnaha, kai ka ce su ranar da za su ga alƙiyama ɗin, ai idza qamu min quburihim ila al-mahshar, idan an tada su daga kaburburan su zuwa filin tashin alƙiyama, gaba ɗaya halitta za su ga cewa lan yalbatu, ba su taɓa rayuwa a duniya ba illa ashiyatan, sai ɗan daga safe kawai, ɗan safiya kamar awa 3 ko 4, au illa ashiyatan yamma kai, daga yammaci kamar daga al'asar zuwa magariba, au duhaha, ko kuma daga fitowa alfajir zuwa lokacin walaha. An gane, kamar ƙarfe 9 kenan. To don haka mu ji tsoron Allah, mu dage wajen ayyuka na ƙwarai domin tanadi ga ranar alkiyama, ko Allah subhanahu wata'ala ya ji kanmu ya shigar da mu aljanna, ya nisantar da mu daga wuta. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya yafe mana zunubanmu, ya ɗaukaka darajarmu, ya kuma ba mu dama ayyuka na ƙwarai har zuwa lokacin da za mu haɗu da shi yana mai yadda da mu insha Allah. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.